يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran babban limaminmu, limamin wanga unguwa, a Sheikh Muhammad Tayyib Al-Kutubi, hadaran babban malaminmu Malam Ahmed Al-Mulakkab da Fiqh Sunna wal Haqiqa, hadaran mu'assisin wanga taro da dukkan 'yan waye da malami na wanda ya saya ya bada karatu na tasawuf. Dama na gaya malum ma in za a shirya karatu mu je wani wuri su barin fara yi sannan su, domin in sun yi bayyayi ba mu saba ba. To Allah ya iya mana. An roke ni ko kuwa an umurce ni yi zance kan batun sallah. Sai na ce musu sallah ne, ai an san sallah, me ake bukata mu faɗi kuma a cikin sallah? Sai suka ce mini a'a, tunasarwa ne. To saboda haka na taka kan kafan Malam Adam, na ce mai me za mu ce? Shi ce akwai wasu masail in yayu da mu zo mu yi zance a kansu. Misali wurin niyya, a misali wa ya kamata ya zamo liman, misali in mutum na sallah ya taso ya bar limami, misali in mutum ya manta bai karanta Fatiha ba, misali riƙa hannu a cikin sallah da sakewa, misali cewan liman ami, misali faɗin bismillah sa'annan limami ya karanta karatu, da waɗansu su irin haka. Sai muka ce to in Allah ya kaddara in mun iya za mu faɗi wani abu gwargwadon iko. Ko gabanin haka, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ما افترض الله على العباد بعد التوحيد شيئا أحب إليه من الصلاة، ولو كان شيء أحب إليه منها لتعبد بها ملائكة، فمنهم راكع وساجد وقاعم وقائد. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai wajabta mabayu wani abu na bauta bayan an kadaita ma Allah wani abu da Allah ya fi so a bautata shi da wannan abin kamar sallah ba. Ma'ana bayan tauhidi abinda Allah ke son bawa kai shine sallah. Inda akwai wani abin da Allah ya fi so bayan tauhidi, da Allah ya doki wannan abin ya sa mala'iku suna bautan Allah da shi. To amma da yake sallah Allah ya fi so bayan tauhidi, sai Allah ya bautatar da mala'iku da sallah. Na daga mala'iku akwai waɗanda nasu ne suna saye kamar yadda muke sayuwar sallah. A cikin mala'iku akwai waɗanda zama suke yi kamar yadda muke zamantayya, haka ibadansu yake. Akwai waɗansu mala'iku nasu ruku'i suka yi, haka da su saura har ila yawmul kiyama. Akwai waɗansu mala'iku sujjada suka yi ma Allah kamar yadda muke sujjada a cikin sallolinmu. Kaga waɗanga ibada da Allah ya raba ma mala'iku, Allah ya gama su gaba ɗaya ya ba mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna sayuwa mu yi ruku'i, mu yi sujjada, mu zauna kuma mu yi tayya, mu yi sallama. Ma'ana wanga ibada ya kamata a kula da ita. In ka koma Alkur'ani za ka samu Allah ya ambaci kalman gana sallah daidai 67.
Allah ya ambaci kalmar sallah 67 a cikin aya daban-daban 62 cikin sura 28. Wanga yana nuna ma abinda Ubangijinmu Allah ke bukata wurinka game da wanga ibada da ake cewa sallah. Qur'ani, Ubangijinmu Allah na cewa: hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Inda ce babu wata aya sai wannan kawai, ya kai in mutum zai yi sallah ko kuwa mutum ya kula da batun sallah. Ubangijinmu Allah yana cewa: hafizu ala salawat, ku kiyaye lamura na salloli, ma'ana al-muhafazatu alaiha, kiyayewa akanta shine ka rinka zuwa da ita a cikin lokacinta cikin nasuwa yanda ake bukatan ka yi ta, ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin yin sallanka. Kada ka zauna in ayi kiran sallah lokacin da kai kaga dama lokacin za ka yi sallah. Kada kuwa in ka zo yin sallah ka yi sallan kamar yadda kai kake so, amma ba yadda shari'a ke nema a wurinka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tune ma wani namiji yana sallah. A cikin sallansa sai yana wasa da gemanyansa, gemu shi wannan, yana wasa da gemu. Sai manzon Allah ya ce ma waɗanda ke tare da shi: law khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihu. Inda zuciyar wanga bawan Allah akwai kankan da kai, akwai tsoron Allah a cikin zuciyar, da gabobin sannan wurin sallah da ya gwada. To amma mutum na sai gemu kawai ya rika, mazo Allah ke wanga zance, ina ga wanda ke sallah yana jujjuyawa. Mutum na cikin sallah ya duba dama, ya duba hagu, in bai yi ba sai ya ce ma sallan arifai. Wanga sallah ba karɓaɓɓa ba ne. Sallah tana zama karɓaɓɓa in aka samu nasuwa a cikin yinta. Shi yasa Ubangijinmu Allah ya umurce mu da mu kiyaye salloli guda biyar. Nan ga in ka koma a cikin tafsirin wannan aya, kaji Allah ya ce was-salatul wusta. Bayan ya ce hafizu ala salawati, shi kara was-salatul wusta. Wani sallah ne salatul wusta? Malumma sun yi lawata ma juna zance. Na farko, in an ce kalmatu wasat, in sinun nan fataha ne a wurin malumma, waɗansu malumman lugha, in ya zo da fataha ma'anan shi ba sakiya ake nufi ba, ana nufi fiyayye ko kuwa zababbe ko kuwa wanda ya fi. Kamar yadda Ubangijinmu Allah ke cewa: qala awsatuhum alam aqul lakum. Nan gaba qala awsatuhum, wanda ke tsakanin su ba, a'a, ai qala aqaluhum, wanda fi su hankali. Wani su malumman lugha suka ce a'a, saka in ya zo da fataha ko kuwa da sukun duka ma'anan shi ɗaya, yana zama fiyayye, yana zama kuma tsakiya. To in mun doki wanga kalma salatul wusta, in sallah fiyayye ne ko kuwa sallah na tsakiya, wace irin sallah kenan da Allah ya ambace ta yake so mu kula da ita? Malumman farko sun ce ita ce sallar azhar. Sai aka tambaye su, ina dalilinku? Sai suka ce ita ce farkon sallan da Allah ya wajabta ma bayu. Sa'an nan tana zuwa wa mutane a cikin lokacin rafkana, lokacin an yi bize ana aiki. Shi yasa ita ce fiyayyen sallah. Sa'an nan tana zuwa lokacin da rana ya raba saka, ma'ana ita ce salatul wusta bainan nahar, sallah na tsakiya tsakanin in rana ya raba saka.
Shi yasa Allah ya ce mu kula da ita. Kamar Nana Aisha, Zaid ibn Thabit, Abu Sa'id al-Khudri, a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka ce sallar azafar shine salatul wusta. Jama'a na biyu suka ce a'a, sallar la'asar ita ce salatul wusta. Aka tambaye su ina jawabi, suka ce Allah ya yi rantsuwa da sallar la'asar. Suka kuma ce a'a, shine sallan da ke tsakanin sallah na farko da aka wajabta da sallah na biyu da aka wajabta ma bayu. Saboda sallan azafar shine na farko wanda aka wajabta ma bayu, sallan magaruba shine na biyu wanda aka wajabta ma bayu, wanda ke tsakaninsu shine wani abu? Sallan la'asar. Sai suka ce shine salatul wusta da Allah ke neman a kula da shi. A cikin sahabbai waɗanda suka yi wanga zance shine Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Waɗanda su suka ce sallar la'asar shine salatul wusta. Jama'a na uku suka ce a'a, magaruba shine salatul wusta. Ina dalilin magaruba shine salatul wusta? Suka ce magaruba shine sallan da bai rike da raka'a da yawa kuma bai rike da raka'a kankani, yana tsakanin salloli da ke da raka'a hudu da sallah da ke da raka'a biyu, shi kawai ke da raka'a uku, wanda ba kankani ba ne kuma ba da yawa ba ne. Wannan na nuna shine salatul wusta wanda Ubangijinmu Allah ke neman mu kula da shi. Jama'a na hudu suka ce a'a, sallan isha shine salatul wusta. Aka yi musu tambaya mai yasa, suka ce wanga sallah shi kuma yana tsakanin salloli biyu waɗanda ba a kasaru cikin tafiya. Sallan magariba ba a kasaru, sallan asuba ba a kasaru, shi lisha shi ke tsakanin magaruba da kuma sallan asuba. Shi yasa suka ce shine salatul wusta wanda Allah ke son a kula da shi. Jama'a na biyar suka ce sallan asuba shine salatul wusta. Aka tambaye su mai yasa, suka ce shine sallan da ke tsakanin salloli biyu da ake bayyana karatunsu da salloli biyu waɗanda ba a bayyana karatunsu. In ka ɗauki magaruba da lisha, bayan su ka samu sallar asuba, sa'annan ka je azahar da la'asar. Suka ce wanga sallah na asuba shine salatul wusta wanda Allah ke neman a kula da ita. Mu gunta magana saboda lokaci, da za mu ji har jama'a na 10. To jama'a na 10 su ne waɗanda suka ce Allah bai nuna wannan sallah ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ayyana wannan sallah ba. Allah ya boye ta ne saboda mu kula da salloli biyarin gaba ɗaya. Ma'ana salloli biyarin dukkansu salatul wusta ne, amma abin da yasa Allah ya ce wa salatul wusta domin ya jawo hankulanmu, mun samu biyarin duka suna tsakiyan wani abu, sai mu kula da waɗannan biyarin, ba mu tozarta waɗannan salloli. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗannan salloli guda biyar wanda Allah ya wajabta su a kanmu, wanda ya zo da ita bisa kan yanda Allah ke so, bai tozarta ta domin ya walakanta hakkin wannan sallah ba, kamar ya ajiye wata alkawari ne tsakanin shi da Allah, Allah ya sa shi aljanna da wannan alkawari. To shi yasa in za mu koma hadisai mun ja su da yawa cikin a kula da batun sallah, amma a gurguje za mu koma kan masail saboda dare ya riga ya shiga. Na farko, sallah yana da sharuta. Sharutan sallah shine fuskantar gabas. In mutum zai yi sallah ya kamata ya fuskanci gabas, sa'annan sallar shi ya zamo karɓaɓɓa. To amma Wanga mas'ala mu ji da kyau. In mun bulla wani wuri ba mu san gabas ba, muna son mu yi sallah, in mun saya muka waiwaya dama, muka waiwaya hagu, sai ba mu gane ina ne gabas ba, sai muka fuskanci inda muke gani wurin ne gabas, sai muka yi sallah. Bayan mun gama sallan, daga baya sai muka ji kamar inda muka fuskancin nan wurin ba gabas ba ne. Hukuncin sallanmu shine sallanmu yayi, ba mu sake sallah. In mun nemi gabasin ba mu gane ba, sai muka yi sallah huskanta inda muke ga wurin ne gabas. Bayan mun gama sallah sai labari ya zo wurin ba gabas ba ne. Da yake mun nemi gabas ba mu gane ba, muka yi sallah kan yakininmu, ko da an zo an ce muna inda muka huskancin nan ba gabas ba ne, sallanmu ya yi. Amma ka ji, in dai ka saya gaba ɗaya ba ka nemi gabas ba, da sayawanka sai ka huskanci wani wuri, sai ka fara sallah. In ka gama sallan aka ce inda ka huskancin nan ba wurin ne gabas ba, ka sake sallah. Ina ji an fahimci hukuncin. In ka nemi gabasin, ko da ka yi kuskure, sallan ka yayi. Amma in baka nemi ba, ka saya kai gaba ɗaya, in ya bayyana kamar inda ka saya ba gabas ba ne, sallan kan nan ka sake yi. Allah ya samu gani. Na biyu, suturce al'aura, ba sallah hutu. Namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwansa in ya suturce ya iya yayi sallah, amma ladan shi ya rage in yana da iko rigan da zai suturce daga bisa zuwa ƙasa. Amma mace jikinta duka al'aura ne, sai dai huska da tafe. In mace ta saya wurin sallah, a ji da kyau, ta sa t-shirt, ta jibiya ƙaramin mayafi, hannayenta nan na waje, in ta yi sallah ta kare ba ta da sallah, saboda al'auranta na waje. Haka mazajen da ke sa wanduna masassu, in kuna masallaci da sun je sujada sai bayan su nan ya fito, wurin duwawunsu nan ya fito, sallansu ya bata, amma ba su sani ba. Ya kamata mu kula in za mu zo mu yi sallah wani shiri za mu yi. Kada ka zo wurin sallanka tota na bisa, jinsu na kasa, da ka sunguna sai nan ya fito, sallanka ya bata don al'auranka ya kwaranye. Shi yasa ya kamata mu kula, abinda ba mu sani ba ya kamata mu gane. In al'auranka ya kwaranye a cikin sallah, sallanka ya bata. To sai sa in za ka zo sallah, wurin kayanka ka kula, sa'annan ka shigo wurin sallah. Allah ya samu gane. Na hudu shine niyya. Niyya wurin sallah, dukkan mazhabai sun ce sharati ne bawa kai niyya in za ka yi sallah. To amma inda ya suka saba ma juna shine, shin ya dace niyyan ma'amu ya yi daidai da niyyan liman? Ma'ana in liman ya yi niyyar sallan azahar, haka ya kamata mamu kuma ya yi niyya, ko dai a'a, mamu ya iya niyyar sallar la'asar, ya yi sallah bayan limami da ke sallar azahar? Muna fahimta wanga zance? Ka iya kai niyyar la'asar, ka yi sallah bayan mai sallah mai azahar. Imamu Shafi'i da kawai wurin Imamu Ahmad bin Hanbal, irin wanga abu yayi. Ka iya kai niyya sallan azafar ka bi mai la'asar, ka iya kai niyya sallan la'asar ka bi mai azafar, wurinsu yayi. Ka iya kai niyya sallan farilla ka bi mai nafula. Wurin Imam Malik bai yi, sai dai niyyanka da niyyan liman ya zama daidai. Saboda haka bai yin kai niyyan sallan azafar ka bi mai sallan la'asar, bai yi sam. Bai yin kai niyyan sallan magaruba ka bi mai sallan lisha, bai yi, hankali ma bai doka.
Yaya direban da za shi Ankara, kai da za ka Tamale, ka je ka hau lorin Accra, ya yi? Har abada ba zai yi ba. To amma dalilinsu shine wai Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya kasance yana zuwa ya sallah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ya gama sallah, sai ya zo ya je ya ba mutanensa sallah. Ma'ana ya riga ya yi sallan farilla, ya kuma zo ya ba mutane sallah. Nashi sallan da zai ba su, ma'anan maganansu, shi yana nafula ne, mutane suna bin shi da wani abu farilla. To tambaya shine, shi Mu'azu bin Jabal yana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda saboda shi aka yi duniya da lahira. Sallah a wurinsa, a bayansa, ba ka samu irin ladan da za ka yi bayan kowane liman. To yau akwai irin manzon Allah ne? Balle mu ce in mun yi sallah bayansa mun je mu kuma ba wani sallah, ko kuwa a'a, ya yi mu kori wani bayan bai. To shi yasa mu riki maganar Imam Malik, bai yin kai niyan wani sallah ka bi wani sallah, bai yi. Allah ya sa mu gane. Na'am. Na hudu, wa ya kamata ya zamo liman? Imam Malik na cewa ya ummuhum afqahuhum, wanda ya fi su ilimi shi ya kamata ya zamo liman in za a yi sallah. Wanda ya fi su ilimi shi ya kamata ya zamo liman. Wa'yansu mazhaban na cewa a'a, ya ummuhum aqra'uhum, wanda ya fi su iya karatun Alkur'ani shi ya kamata ya zamo liman. Kowanne su kuma yana zance ne bisa kan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bisa kan wannan nake kawo wani hikaya wanda wani bawan Allah ke ba da sallah, karatunsa bai da kyau. In ya saya wurin maliki yawmiddin, sai ce mali yawmiddin. To in ya ce mali yawmiddin, wayanda ke baya kuma an je hosin, akwai 'yan Burkina, akwai 'yan Togo, akwai waɗansu gari. Shi ma mai cewa Mali dan Mali ne. Sai suka zaci in ya saya zai ba da sallah yana ba gare shi fans. Sai suka yi miti. Wallahi yau in ya ce Mali, murkashe kowa ba sunan gare shi. Da ya ce mali yawmiddin, sai ladan ya ce Burkina yawmiddin, sai na Togo kuma ya ce Lome yawmiddin. Yasa ya ummuhum aqra'uhum wa afqahuhum shine wanda ya fi. In wanda ya iya karatun Qur'ani kuma yana da ilimi shine wanda ya cancanci ya zamo limami. Amma kada mu manta, a cikin hadisin manzon Allah bai bar masu yawan shekaru ba. Ya yi zancen masu yawan shekaru, waɗanda ke da yawan shekaru kuma akwai karatu, su ma ana iya ba su dama su shugabanci mutane a cikin sallah. Sa'ilin nan alqabdu wal irsal, in ana sallah muna riƙe hannunmu haka, waɗansu kuma na sakewa. Wannan duka ya dace da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka duba a mazhabin Imam Malik, bayan Ibn Qasim cikin Mudawwana, ka ga mazhabin Imam Malik, ainihin mazhabin Imam shine mu sake hannu. Ainihin mazhabinsa shine a sake hannu, amma a kama a cikin nafula. Cikin sallan farilla a sake, cikin sallan nafula a kama. Abin da yasa kuma Imam ya faɗi haka shine hadisan da aka ruwaito kan kamun hannu suna da illoli, waɗanda yake ana ganin wurin cire hadisin an yi kari a kai. Sai Imamu ya ji tsoro ya ce a yi a cikin farilla, sai ya ce a yi a cikin nafula. To amma masu cewa a kama kuma su ma sun yi aiki ne da hadisan nan a cikin Sahihul Muslim. Sai yasa abin da muke faɗi shine wanda ya tafiya hannunsa haka ya yi sallah, sallansa ya yi. Wanda ya sake ya yi sallah, sallansa ya yi. Amma kai mai sallan, Kai da za ka yi sallar inda ya fi maka, kaga ka fi samun nasuwa, in kamun ya fi maka nasuwa to ka kama, in sakewan ya fi maka nasuwa ka sake. Ka samu wani mai jiki ne ga tumbi, in zai kama zai gaji, sakewa ya fi mai sai ya sake don ya samu nasuwa a cikin sallah. Wanda kuma ya ga kamawan zai fi nasuwa ya kama. Duka ana neman ka samu nasuwa ne a cikin sallah. In ka kama da nasuwa yana da kyau, in ka sake da nasuwa yana da kyau. Ba abin da ya kamata ya gama mu fada ba ne. Allah ya sa mu gane. Hukuncin da ke bi shine, shin ya yiwu in limami ya ba mu sallah, sai wannan limamin alwallansa ya bata, da alwallansa ya bata limamin bai fita ba, sai ya ci gaba ya ba da sallah har aka gama sallah. Da aka gama sallah, daga baya muka ji kaman limamin nan alwallan shi ya bata a cikin sallah. Mu da muka bi shi nan muna da sallah ko kuwa a'a, mu ma sallan mu ya bata? Wanga a cikin malumma akwai wanda ya ce sallah mu da muke ma'amu sallan mu yayi, kamar Imamu Shafi'i. Imamu Abu Hanifa ya ce sallan mu ya bata, mu komo mu sake. Imam Malik ya ce lokacin da limamin nan alwallansa ya bata, in dai mun sani sai muka saura saye, lokacin sallan mu da shi ya bata. Amma in ba mu sani ba, shi kawai ya sani, to nauyin mu na kansa, amma sallan mu yayi. In ya dace. Hukunce-hukunce sallah suna da yawa. To bari dai mu kara minti 5, ina jin an ba mu wasu saura minti 5. In mun san da zaman batawan alwallan limami, muka saura muka bi shi, sallan mu da shi ya bata. Amma in ba mu sani ba, shi kawai ya sani, to sallan mu yana da kyau. Amma in mun ji, in mun koma mun yi sallan cikin lokacin sallan, in bai sallan lokacin sallan bai fita ba, to wanga shine ahsan, wannan shi yafi. Ba na an gaya mana alwallansa ya bata, sallan azahar ya bamu, azahar bai fita an yi la'asar ba, in mun koma mun yi yafi. In ba mu koma mun yi ma ba, sallan mu ya inganta, babu laifi. Jawabin kuma wanda ke bi shine, ka shigo masallaci ka samu an gama sallah, ga wani ya fara sallah, za ka bi shi, amma gurgu ne ko kuwa mai ciwo ne yana zaune kasa, kai ka bi shi saye ko ka zauna? Malumma kuma a nan sun yalwata ma juna zance. Waɗansu malumma suka ce a'a, za ka bi shi ne a zaune, ka bi shi a zaune. Wanga zance kuma sun yi dalili ne da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ke cewa ba ni ne manzon ku ba? Sahabbai suka ce eh. Ya ce ba wanda ya bi ni ya bi Allah ba? Suka ce eh. Ya ce ba bi na shi ne bin Allah ba? Suka ce eh. Ya ce bin umarnin malumanku ko kuwa shiyagabanninku ba shi ne bi na ba? Suka ce eh. Ya ce to ku bi su, in sun yi sallah tsaye ku yi sallah tsaye, in sun yi sallah zaune ku yi sallah zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga jawabi sahaban manzon Allah huɗu suka ruwato wanga jawabi, kuma ba wani sahabi da ya musu gaddama, ba wani sahabi da ya musu gaddama, kamar Abu Huraira, kamar Husayn, kamar Qais ibn Fahad da sauran su suka ruwato wanga zance wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wani sahabi bai musu gaddama ba. Amma hadisin da ake gaddama da shi shine hadisin Jabir al-Ja'fi, wanda ya karbo shi wurin Sha'bi, kuma Jabir al-Ja'fi kuma wannan ba siqa ba ne, shi yasa hadisin shi ba aiki da shi. Yana cewa manzon Allah ya ce La yu'minu ba'di ahadun jalisan, bayana kada wani ya shugabanci mutane zaune. To amma wanga da muke magana matsala ne, ka iske mai shi mai ciwo ne, ka bi shi sai ko kuwa zaune? In mun doki waɗanda suka ce ka bi shi saye, sun yi hujja da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na aikin manzan Allah. Saboda manzan Allah ya fito wata rana a cikin ciwon da ya bar duniya, ya iske Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana ba da sallah, au zai ba da sallah. Da ya ga manzon Allah sai ya ja jiki, sai manzon Allah ya zo ya zauna yana ba da sallah zaune. Sayyidina Abubakar yana koyon manzon Allah sai sahabbai na koyon Sayyidina Abubakar sai. Kaga waɗannan su ne waɗanda suka ce wanga shine dalilin in ka iske wanda Allah ya jarabce shi ba lafiya yana sallah, za ka bi shi, kai ka saya in shi yana zaune. To kaga wannan kowanne da gare su yana da hujja cikin abin da ya faɗi. Sa'annan matsala na ƙarshe ko kuwa na ɗaya sannan ƙarshe shine wurin faɗin amin. Shin limami yana faɗin amin ko kuwa liman bai faɗin amin? Imamu Malik ya ki liman ya ce amin, ya ki liman ya ce wani abu amin, sai ne ma'amu mu ya kamata mu ce amin. Liman addu'a yake yi, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai mu ce amin. Wa'ansu mazhaba kuma suka ce a'a, liman ya ce amin. Ina hujjar? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin sai kun ku ce amin. Amma waɗanda suka ce a'a, liman bai cewa amin, su ma sun ruwato hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala Imamu غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين. In liman ya ce غير المغضوب عليهم ولا الضالين, kuma mu ku ce amin. Kaga nan manzo Allah bai gwada liman ya ce amin ba, sai ma mu. Hadisin farko kuma manzo Allah ya ce in liman ya ce amin, sai malumman suka ce a'a, ana nufin in liman ya kai inda ya kamata a ce amin a cikin hadisin farko ku ce amin, amma ba ana nufin in liman ya ce amin ku ce amin ba. In don haka ne da ya kamata in liman ya kara ghairul maghdub mu saya shi ya ce amin, sa'annan mu ce wani abu amin, in dai wannan hadisin da yana aiki. To Allah ya sa mu gane. Karshen zancen mu shine wurin daga hannu ka ce Allahu akbar. Shin daga hannu Allahu akbar wannan wajibi ne akan bawa ko kuwa a'a? Malum sun dace ba su abani wurin takbiratul ihram ka daga hannu kai Allahu akbar, wannan shine yafi. Amma saura kabbara da zaka yi na ruku'i, sujada da sauran, wa'ansu malumma suka ce ka daga hannu wurin ruku'i, da ka je ruku'i ka ce Allahu akbar, haka in ka taso daga ruku'i na suka saya. Wa'ansu malumma suka ce a'a, hatta sujjada ka ga wani ya ce Allahu akbar wurin sujjada ya daga hannu, wurin tasowa kuma ya daga hannu, wannan duka ba laifi ba ne, ya dace da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangijinmu Allah ya sa mu gane kadan da muka faɗi, Allah ya sa mu ji mu aiki da shi. Wanda muka faɗi muka yi katari, Allah ya sa cikin mizani. Ina jin wayanda da muka zuba baya su suka fi yawa cikin tambayoyin batun sallah. To amma mun yi shi maudu'i na biyu inda Allah zai kai mu ran samu batun sallah. Ina jin mutane kuma sun fi interest cikin wannan wurin batun sujudi sahau da sauran, ina ga an fi interest, amma mun aje shi kan babi na biyu. In Allah ya kai mu sabon rana mu ci gaba da shi. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.